Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa, damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Babbar mace, babbar mace, babbar mace. Abin da yake zuciyata na kasa bayyana, damuwa ta min yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimako.
Hajara, ina son faɗa miki cewar bana buƙatar Jabir ya ƙara zuwa shagona, balantana har ya samu damar zaunawa muddin bana nan.
Gargaɗi kike mun ko jan kunne?
Duk wanda kika ɗauka shi nake nufi.
To ai abin ne ya bani mamaki.
Me yasa zai baki mamaki don na faɗa miki ra'ayina?
Hamida, ina so in faɗa miki abin da kike yi wa Jabir kwata-kwata bai kyautu ba. Duk da bana so in sa bakina a cikin wannan magana, amma yanzu ya zama dole in miki magana saboda duk wani abin da za a ce na yi shishshigi a cikinsa ba so nake yi ba.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Babu shakka abin da kike yi wa Jabir bai kyautu ba, mamakinki yana kashe ni.
Kin ga Hajara, kar ki ɓata yan bakinki akan abin da bai shafe ki ba, domin wannan shishshigi kike yi kai tsaye. Muddin ba za ki ƙarfafa min gwiwa akan Alhaji ba, dan Allah dan Annabi bana buƙatar bakinki.
Ya zama dole in faɗa miki ko da kuwa za ki ji haushina. Ya kamata ki rabu da wannan burin naki don Allah tun kafin ya raba ki da mutanen da suke son ki tsakani da Allah. Jabir ɗan uwanki ne na haƙiƙa kuma masoyinki ne. Don Allah ina so ki cire a ranki batun auren Alhaji Bello da kike son yi. Domin kuwa ba shi ya zo ya neme ki ba, ke kika neme shi. Hamida, wahala za ki sha.
Hajara, ba zan aure shi ba. Rayuwarki ko rayuwata.
Ya zama dole in baki shawara a matsayinki na ƙawata.
To ki riƙe gaskiyarki, ba na so. Maybe ta miki amfani a gaba.
Hamida.
Da Allah ɗan tsaya, dakata don Allah Hajara. Ba zai yiwu ki zo har gida ki ƙona min rai ba, ki sa ni surutu, ba na buƙatar ki. Idan kin ga kina da abin yi to ki yi, in baki da shi za ki iya tafiya gida. Don Allah ki bar ni in huta, ba na son hayaniya.
Allah sarki, ba komai.
Me kike buƙata daga gare ni?
Ka fi ni sanin abin da nake buƙata daga gare ka.
Kinga, a yau ina so na kawo ƙarshen ƙorafin da ke min kullum. Dan gashi har al'amarin ya fara ɗaukar wata hanya kuma ba zan ɗauka ba. Da haka ki faɗa min me kike buƙata daga gare ni?
Lokacinka nake so ka bani, kuma kai ma ka san haka.
Wannan ne kuma kin san ba zan iya baki ba. Amma kina da dama da zaki faɗi duk wani abu da kike so bayan wannan.
Bana buƙatar komai a tattare da kai.
Lokacinka shine matsalata. Ka zauna da ni, ka fuskanci damuwata, shine zuciyata kawai za ta natsu.
Tunda al'amarin ya zo wannan gabar, ina so ki gane cewa ni sai dai in ce ki haƙuri. So da halin yanzu ni zan baki zaɓi biyu ne kawai. In ma ki zauna da ni a yadda nake, ko kuma ki tafi ki bar gidan.
In tafi in bar gidan?
Ƙwarai kuwa. Amma ina so ki gane cewa ba zan iya baki lokaci na ba. Lokaci na na aiki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai canza ba wallahi. Ba zai taɓa canzawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jabir. Watan Jabir, zuwa yanzu ya kamata a ce ka cire duk wani damuwar da take tsakaninka da wannan yarinya.
Me yasa?
Saboda ba ta son ka.
Idan zan iya kenan?
Me zai hana?
Me zai sa?
Son maso wani sanin kanka wahala ne. Jabir, ko ka ƙi ko ka so, dole ne ka buɗe idonka ka kalli wannan gaskiyar. Ka karɓe ta, ka fuskance ta, shine kaɗai abin da ya dace.
Amma Abba, ka taɓa soyayya kuwa? Ka taɓa kamuwa da son wata yarinya? Ka taɓa shiga cikin yanayin da masoya suke shiga kuwa?
A'a, ban taɓa ba. Ba na fata in yi soyayya irin taka saboda wahala ce.
Wato ni babban abin da yake ɗaure min kai, Umman Hamida. Umman Hamida ita ya kamata ta tsaya tsayin daka gurin ganin wannan abin bai faru ba. Amma sai gashi har da ita a gurin goyon bayan ganin wannan abin ya faru. Wannan abin ya matuƙar bani mamaki.
Jabir, shi yasa nake gaya maka wannan maganar gaba ɗaya, wannan ba ta son ka. Duk sun manta da wata dangantaka da take tsakaninka da su, sun wulaƙanta ka, suna ganin tamkar wata alfarma ma suke maka.
Hamida tsoka ce a cikin jikina, sannan ita rayuwata ce. Barin Hamida a rayuwata daidai yake da tsayawar rayuwana. Wallahi ba zan iya daina son Hamida ba. Ba zan iya rabuwa da Hamida ba. Kana ji Abba, idan na rasa Hamida, ka lissafa ni a cikin masu ƙara kwana.
A kan macen?
Ƙwarai kuwa, kawai abin da nake son ka da shi, ka taya ni da addu'a.
Shikenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Mu je.
Yau ke ce da kanki a gidan nawa?
Wallahi kuwa Hajiya Binta, kin san ku masu kuɗin nan dole sai an yi baya-baya da ku saboda gudun wulaƙanci.
Haba Rabi, ke ma dai aikin san wasa kike yi.
Haba Hajiya Binta, dole sai na faɗa miki abin da ba kya son ji. Masoyinka ne kaɗai zai zo inda kake ya faɗa maka gaskiya.
Ina jin ki.
Hakikanin gaskiya bai kamata ki naɗe ƙafafuwanki ba tare da kin nemo maganin matsalanki ba. Saboda ko ba komai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Mijinki tun yana kau da kai zai zo ya gaji ya nemo maganin matsalan shi. Watan zai fita ya ƙaro aure ya kawo miki wata cikin gidanki. Ina kika yi wannan kuskuren har ki bari haka ta faru? Shi kenan ya gama da ke. Kin zama 'yar kallo a cikin gidanki a kan mijin da kike da iko da shi. Kina ji kina gani wata za ta zo ta haifa mishi 'ya'ya a cikin gidanki. Kin ga da zaran ya faɗi su ne da gado.
Rabi kenan. Ke duniya da ƙyale-ƙyalenta suke damunki. Wallahi ni ban damu ba. Ko mata uku zai je ya auro a bayana, ina da tabbacin zai mana adalci kuma zai mutunta ni. Wannan ma kaɗai ya ishe ni. Matuƙar ƙarin auren zai zama masa kwanciyar hankali ya samu gudan jininsa, to na amince ya ƙara auren.
Namiji kike ba mu wannan tabbacin? Hajiya Binta, ki daina wannan gangancin. Ba a baiwa namiji amana.
Shi wannan ba namiji sunan shi ba. Shi wannan rayuwata ne. Kuma ina iya yin komai a kansa. Idan na ce komai, ina nufin komai fa gaba ɗaya na rayuwata.
Na shiga uku. Wallahi wannan aikin asiri ne, asiri yayi aiki a kanki Hajiya Binta.
Kina ji Rabi? In bar wannan maganar. Na yarda da Allah kuma na yarda da ƙaddara. Saboda haka babu abin da zai faru da ba zan karɓe shi hannu bibbiyu ba. Sannan a ƙarshe ina so in sanar miki da cewa ina da tabbacin Allah ba zai bar ni na wulaƙanta ba.
Wallahi ban taɓa ganin irin ki a rayuwa ba, Hajiya Binta.
Baki dai je inda zaki ga irina ba, amma ni na tabbata akwai ire-irena sun fi dubu.
To, kin zauna kin yi shiru, ina jin ki.
Daman Daddy, akwai wani maƙocinmu nan baya, sunan shi Anas. Shi ne yake so ya kawo maka CV ɗin shi domin a taimaka a sama mishi aiki a ƙarƙashin kamfanin ka.
Ina jin ki.
Shi ne na ce ya kawo na baka, na san in dai akwai gurbi za ka taimaka mishi.
Wannan gaskiya ne. Tunda dai har kika kawo shi, ko da takardun nasa ba su cika ka'ida ba, za mu ga abin da za mu iya yi a kai saboda ke za mu taimaka masa. Mu ga takardun. Ina Salim?
Salim yana ɗaki yana game.
Salim kenan, shi dai ba ruwan shi, baya rabo da buga game.
Ke meye na ganki a nan?
Wajenka na zo.
To me faru?
Zuwa na mi magana da kai ta fahimta da kuma nutsuwa.
Okay. A wato mabibiya ta ma kike yi kenan ko?
Idan ka ce haka ba zan musanta ba.
Wai ke me isa mayyata ce ni?
Eh, na yarda ni mayyarka ce, amma kuma mayyarka kaɗai ba.
Aikin banza da wofi.
Kaga, ya kamata don Allah ka bani lokaci mana.
Sai idan na zama mai arha shine za ki samu lokacin da za ki magana da ni, amma ba yanzu ba.
Wai me yasa kake so ka nuna min cewa ka manta wace ce ni a wajenka?
Ai a da ne kike wata a gurina, amma wallahi yanzu babu wannan matsayin.
Saboda yanzu bani da kuɗi?
Ai kin rasa lasisinki da darajarki a gurina. Don haka sai a ƙara gaba.
Na shiga uku.
Ah!
Wai lafiya, wa kike nema haka?
Wani ne.
Oh, ko dai mutumin ne?
Ha kenan.
A, Jabir mana.
Hajara, ba na so. Ba na so. Mu daina irin wannan da ke.
Mai da wuƙar, Allah ya baki haƙuri. Ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Daga ambatan sunan Jabir haka sai ka ce wanda aka kira miki maƙiyinki?
To me bambancinsa da maƙiyina? Dole in fusata. Ko sunan shi kika faɗa raina ɓaci yake yi.
Au, abun har ya kai haka?
Ya ma fa haka, ya ka kika gani.
To ai shi kenan.
Kai. Hajara, ina so na fita ne.
Ina kuma za ki je?
Zama bai kama ni ba Hajara, dole sai na fita. Na ba da aiki, ina so in je inda abin ya kaya.
Wani waje ina?
Zan je gidan Sani ne domin in ji inda aka kwana. Na kira wayoyinsa gaba ɗaya duk ba sa shiga.
Wani irin aiki kuma?
Ina ruwanki? Wai Hajara, me yasa kike son shishshigi wa rayuwata ne? Rayuwata rayuwata ne, don haka zan tafi tunda na san ko da na faɗa miki ba san abin da nake so kike yi ba, ni kuma ya zama min dole sai na yi.
To mu je, ba matsala.
In za ki zo mu je, in ba za ki ba kuma na ƙara gaba.
Hello Anisa? A'a, kuka kuma?
Momi, ya na ga ba kya cin abinci?
Zara, na ƙoshi.
Amma ina ga biki ci abinci ba.
Wa ya faɗa miki? Na sha kwastan ɗazu. Abu ce ta haɗa min. Idan baki manta ba, a gaban ki na ce ta haɗa min.
To ai kwastan ba abinci ba ne.
In ji wa ya gaya miki?
Haka ne mana.
To ni a guri na abinci ne domin ya yi min maganin yunwa.
Amma.
Amma me? Kin ga ya isa. Ku ci abincin ku kawai ku ƙyale ni, bana son damuwa.
Allah ya huci zuciyarki Momi.
Kai Zara. Zara, kin fiye surutun tsiya.
Ki yi haƙuri Momi. Ba da niyya na faɗa miki ba.
Kya ji da shi.
Anti, kamar fa Momi ba ta da lafiya.
To ni ma dai ban sani ba, sai ka tashi ka je ka tambaye ta.
Allah ya baki haƙuri.
Ka dai ji da shi.
Taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Amin yawa na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin saka.
Bismillah. Gashi.
Thank you. Na gode ƙwarai da gaske.
Da a ce kullum haka nake kasancewa a cikin wannan kulawar taka, da babu wata damuwa da za ta zo ta hana ni farin ciki.
Ni ma duk lokacin da na fita na bar gidan na tafi ofis, bayan da abin tunani in ba ke ba. Kuma ko da zan ɗaga waya muna magana da ke, ba na taɓa zama a cikin farin ciki inda har ban ganki a kusa da ni ba. Saboda hakan baya warkar min da ciwon da yake damuna a cikin zuciyata inda har ba kya kusa da ni.
Na gode da samun ka a matsayin mijina. Wannan wata kyauta ce da Allah yake ba wa mutum wanda babu kuɗin da ya isa ya sai maka ita.
Wannan gaskiya ne. Me ya faru? Ba na so in ringa kallon damuwa a cikin fuskarki.
Ni kaina ba ni da yadda zan yi ne, da ina da yadda zan yi, da hakan ba za ta dinga bayyanuwa ba. Dole ne. Saboda ba ni da wani buri da ya wuce a duniyar nan in ga ina ɗauke da gudan jininka a cikina. Ko dan zan tsira daga kyarar da 'yan uwanka suke nuna min a cikin gidan nan.
Binta, duk wani abin da ɗan uwana zai zo ya faɗa a kanki game da wannan abu, ni ba ta shi nake ba, kuma ke ma daina damunki. Ni abin soyayya na shi ne ke. Ya kamata ki san wannan.
Na gode da wannan soyayya da kake nuna min. Da a ce ina da ikon mallakar wannan jihar, da na mallaka maka ita domin ta zama tana ƙarƙashin gudanarwarka.
Burina a rayuwata shine ki kasance da farin ciki.
Matuƙar kullum kana nan kana ci gaba da bani wannan kulawar da tausayawar, to babu wata damuwa da za ta hana ni farin ciki a duniya.
Allah ya samu dace.
Amin.
Bello.
Na'am.
Idan har ka san ba za ka iya ba wa yarinyar nan lokaci ba, me yasa ka aure ta? Idan ka san baka da lokacin da za ka nuna mata soyayya irin na zamaninta, ai bai kamata ka ce za ka rayu da ita ba.
Hajiya, ko gaisa ba mu yi ba, sanda zuwa.
Ba na buƙatar sanda zuwanka. So nake kawai ka gyara.
Ƙarata ta kawo miki kenan.
Au, ka fi ƙarfin a kai ƙarar taka ne? Na ce ka fi ƙarfin a kai ƙarar taka ne?
Ai in ka san wata, wallahi baka san wata ba. Ni in ka raina ni, ai ba za ka taɓa raina gwaggwa ba. Ai duk yanda zan yi sai na ƙwaci 'yancina a cikin gidana. Akan me? Ai taimun daidai gwaggo wallahi.
Gwaggo, ki yi haƙuri.
Ba haƙuri za ka bani ba. Tsakaninka da matarka nake so ka gyara. Soyayya ce yasa ta zo ta gaya min. Saboda tana tabbacin idan ta faɗa min za ka gyara.
Gwaggo.
Kana da abin faɗi ne?
Ni ma fa so nake ki fahimce ni.
Ina jin ka.
Ina ɗan kamantawa fa, su mata ba su da magana ne sai ta lokaci. Ni ma fa haƙuri nake da lokacin nan, ba samun yadda nake so nake yi.
To ai gaskiya ne. A cikin ƙanƙanin lokacin nan naka da ke da shi, a ciki za ka ɗan tsakura mata.
Ki haƙuri gwaggo.
Me kake nufi da na yi haƙuri?
Gaskiya ba na tsammanin zan iya samar da wannan lokacin da take buƙata.
To wallahi ka tashi ka gyara gidanka. Idan ba haka ba zan yi mummunan saba maka. Ai wannan sakarci ne, shashanci. In ka fi girmama rayuwar aikinka da gidanka? Wani irin rufin asiri ne Allah bai maka ba? Me kake nema da ba za ka kyautata iyalinka ka zauna su lafiya ba? In ka kyautata iyali shine ci gabanka a rayuwa.
Gwaggo, ina kamantawa fa. So nake nima duba al'amarin nan a fahimce ni a mun uzuri.
To idan kana yi ka ƙara. Idan ma kana yi ƙara, ballantana ma ni ban ga alamun kana yi ba.
To shikenan gwaggo, zan yi haka. Yanzu bari na kira ta ku gaisa.
A'a.
Ba buƙatar sai ka kira ta mun gaisa. Daman wajen ka na zo kuma na isar da sako na wajen ka, ba lallai sai ta zo mun gaisa ba. Kawai dai ka gyara mu zauna lafiya. Idan ka gyara zan mai da kai uwa dan gwal, ka zama mai zuciyar zinari, mai kyautata iyalai, ka ji?
Bari mu je sai in kai ki a mota.
Ba na buƙatar ka zo ka kai ni, da kai kawo ni ba na kawo kaina ba.
To, amma zan iya zuwa in taka miki ko?
Shi ma ba buƙata. Kawai ka zama ɗan kirki mu zauna lafiya da kai. Shine magana.
Bar kwacewa Allah shi yake badawa, badawa shi yake badawa, shi yake kwacewa in ya so kuma ya hanawa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Ya Rabbi ka taimake ni, taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Zuciyoyi sun ɗauki zafi, ko ina ka je wuƙa ta yi kaifi. Yanke hukunci sai an yi tunani, tunanin ma a yau mai zurfi. Da hankali yake aunawa, a sannu sannu har yau ganewa. Lissafi ya bar ɓaci ba, Allah shi yake badawa. Badawa, shi yake badawa, shi yake kwacewa, in ya so kuma ya hanawa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace.
Ku zo mu je Karamci Islamic Medicine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abdullahi Ahmad, mamallakin kamfanin Karamci Islamic and Herbal Medicine. A cibiyar Karamci Islamic and Herbal Medicine muna da ingantattun magunguna wanda muka tanada muku su na musamman.
Ina masu fama da matsalar ciwon hanta. Ciwon hanta yana sa kumburin jiki tare da canjin fitsari.
A kamfanin Karamci Islamic and Herbal Medicine akwai maganin cuta wacce take karya garkuwar jiki, wato cutar HIV. Wannan magani na cutar HIV muna ba da shi ne tsawon wata 2 da kwana 10. Wannan magani baya fitar da kowace lalura idan ka sha, bai da side effect. Magani ne wanda a haɗe yake kabba inda zaka same shi kuma sai a kamfanin Karamci Islamic and Herbal Medicine, wanda idan ka sha da tsarkin ikon Allah da yarjewarsa, bijahi nabiyina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaka rabu da wannan cuta gaba ɗayanta har abada, kuma za ta mutu gaba ɗaya, ba za a ƙara jinta ba a jikinka. Wannan magani namu muna ba da shi ne a wata 2 da kwana 10.
Rashin haihuwa matsala ce da ke rasa haihuwa ɓangaren mace ko kuma namiji sakamakon raunin mahaifa ko kuma ƙaranci na ƙwayoyin halittar haihuwa. Maganinmu yana daidaita al'ada da kauda duk wata matsaloli cikin sauƙi.
Muna bayar da ingantaccen maganin ciwon ƙoda, ciwon sikila tare da ciwon ulcer, tare da hawan jini da kuma basir. Cutar sanyi kowace iri ce muna da maganin ta in Allah ya.
Maganin ƙarfin mazakuta da gyaran jiki da gyaran lafiya gaba ɗaya da izinin Allah. Ga dukkan mai neman wannan magani namu, ya hanzari ya same mu a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, nan Sahal Plaza, saman Plaza ta uku wadda take lamba na 1. Sai ofis ɗinmu da yake a Kaduna a nan kan titin Yakubu Gowon. Sai ofis ɗinmu da yake a Lagos. Sai ofis ɗinmu da yake
a Jigawa, Cikin garin kasuwar Babura.
Akwai wakilanmu da suke a ƙasar Nijar, Kamaru, Chadi da Ghana da ƙasa mai tsarki wato ƙasar Saudiya. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a wannan lambobin da suke yawo akan wannan screen ɗin. Kuma muna tura saƙonni ko ina a faɗin duniya a duk inda mutum yake da izinin Allah.
Zo mu je Karamci Islamic Medicine.